Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan dalilin da ya sa Pi Network baya reset password a Nigeria da kuma secure your account ko kuma updating password. Idan yau ne farin shigo wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe, sannan kuma ka daure ka danna min liking. Dalilin da ya sa Pi Network baya reset password ko secure your account ko updating password, dalilin shine akwai issue na network tsakanin Nigeria da kuma inda suke ƙirƙirar waɗanda suka ƙirƙiri wannan network na MTN kenan. Za ku ga in dai da Airtel za ka yi wannan abu, ko da Nine Mobile ko da Glo, lafiya lau za ka yi ka canza password ɗinka ko kuma ka yi verification ko wani abu dai da ya dace da network ɗin, za ku ga lafiya lau yana yi. Amma idan MTN ne za ka gwada, za ka ga kai ta yi, sai dai su caji ₦4 su ƙi baka damar canzawa, kai ta yi, kai ta yi, haka za su yi ta cazar wa'innan kuɗin su ƙi baka. Akwai dai issue tsakaninsu da juna dai wanda ba sai na faɗi ba saboda sakamakon doka ta wannan kafa da nake amfani da ita. In dai kana buƙatar ka yi verification na phone number ko wani abu haka, to gaskiya ka yi amfani da Glo ko ka yi amfani da Nine Mobile ko Airtel wajen yin verification phone number. Saboda in dai za ka yi amfani da wato in dai za ka yi amfani da MTN, to zai iya baka haushi wajen yin canjin password ko secure your account ko wani abu dai da ya dace, zai iya baka matsala. A shawarce kenan, za ka iya amfani da waɗanda na lissafo ma. Mutane sun yi min comment ne akan wannan matsalai. To a binciken da na gudanar, na ci karo da wannan issue ɗin na MTN network. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.